A ci gaba da neman cancantar buga gasar Kofin Duniya ta shekarar 2026, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya wato Super Eagles ta dira a ƙasar South Africa da yammacin jiya, inda ake sa ran ƙungiyar ta Najeriya za ta fafata da South Africa da misalin ƙarfe 5 na yamma. Idan muka duba da yaɗuwar wayannan ƙasashe guda biyu, tun a shekara ta 1992 Najeriya ta kara da Afirka ta Kudu a wasanni 13, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ɗin Najeriya ta yi nasara a wasanni bakwai, yayin da Afirka ta Kudu ta yi nasara a wasa ɗaya kacal. Bangarorin biyu sun yi canjarar sau biyar. Afirka ta Kudu dai bata taɓa doke Najeriya a gida ba. Wannan dalili yasa ana ganin babu wani haufi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ka iya shiga ƙasar South Africa har ta fito da maki uku. Nasarar da Afirka ta Kudu ta samu a kan Najeriya ita ce a birnin Oyo na Najeriya. Sai dai ana ganin fitar zakwakurin ɗan wasan Najeriya wato Victor Osimhen ka iya janyo ƙungiyar ta Super Eagles tsaiko. Sauran wasannin da za a fafata a nahiyar Afirka sun haɗa da Demokuraɗiyyar Congo za ta fafata da Senegal, yayin da Togo za su fafata da Sudan, inda Benin za ta kece raini da Lesotho. Idan muka tsallaka nahiyar Turai kuwa, ƙasar Faransa za ta fafata da Iceland, Armenia da Ireland, yayin da ƙasar Portugal za ta fafata da Hungary. Shin wani wasa kuke gani zai fi ɗaukan hankali? Kuna ganin Super Eagles za su iya samun nasara a Afirka ta Kudu? Awwal Musa Galadanci, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.